Abubuwan ne sai a hankali.
Allah dan bani wayar ka mana mu dan ga.
Ok, to shikenan. Ya me zaka duba ne?
Ya wallahi gallery ɗinka nake so na ji wajen photos ɗin da suke. Yauwa, na ma gani ba sai ka kai. Wallahi mutumi na ga hoton wata yarinya, wallahi ta burge ni. Ya aka yi ne? Wallahi ta yi mun.
Wallahi dai kawai ka gane.
Ni kawai number ta nake so a bani, wallahi hoton ma ina so a tura mun shi. Ni mai iya baka alawa ne mutumi na, ka bani hoton yarinyar nan da Ah, baka so a gani ne?
Kaga da Allah ban wayata. Ya za kawai mutum ya ɗauki wayan mutum yana duba mai abubuwa.
To kai hotunan naka ne baka so a gani?
Kai ma ka sani mai gida, ka san ba na ɓoye maka abubuwan nan. Akwai abin da mutum ba
Tsaya, yi shiru, kakka da zan baka wani application. Wannan application din idan ka saka shi a cikin wayarka, duk hoton da ka saka a wayarka babu wanda ya isa ya gani sai ka so. Kuma wannan application din yadda ka san calculator, kana saka shi lambobi za ka sa hotunan su buɗe, baka da matsala, kowa ya za ka iya miƙa mai wayarka. Amma sai an ban wani abun zan bayar.
Irin kunnan gwara mu bayan abin da ka gama kalla kalla a cikin
Eh to a gaskiya haka ne, haka ne. Ai 50-50, tunda na kalla zan ba da application.
Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon. Ni ne naku Hamza Salisu. A bidiyon mu ne yau insha Allah za mu magance wata matsala da mutane suke fama da ita. Wannan ba wata matsala bace face kalla kalla a wayar mutum, ko kuma misali mutum a ɗaukan mai abu ba tare da sanin sa ba. Da haka wannan bidiyon na tabbata da bidiyo ne mai matuƙar amfani, domin zai kiyaye maka lambobin wayarka, fotunan wayarka, bidiyon wayarka, wasu files na karatu, ko kuma kowane iri ne a wayarka. Wannan bidiyon zai taimaka maka domin ka kare duk wani abu a wayarka. Amma kafin na nuna mana wannan application din, dan uwa, kada ka manta ka danna wannan bidiyon alamar like, sannan kai sharing, domin bidiyon yana da matuƙar muhimmanci, domin mutane da yawa su ma za su amfana da wannan application din. Da haka mu je nuna mana yadda zaka ɗauko wannan application din da yadda zaka yi amfani da shi cikin sauƙi. Yan uwa, channel ɗin da ta ɗau nauyin wannan bidiyon ita ce channel ɗin ta ci abu. Kamar yadda kuke kallo, wannan channel ce mai matuƙar muhimmanci a gurin Hausawa, domin a wannan channel ɗin zaka san abubuwa da yawa. Kamar yadda kuke kallo, shin kana son ka koyi yin website? Kamar yadda kuke kallo, duk abu wani mai matuƙar muhimmanci zaka same shi a cikin wannan channel ɗin, domin wannan channel ɗin ba ta ɗora wasu abubuwa haka na shirme na wasu abubuwa. Dole sai misali abin koyarwa ko kuma abin da na tabbata da za ka karu. Da haka yanzu mu shiga bidiyon sada domin na tabbatar muku abin da nake cewa.
A bayan nan kamfanin Apple ta canza kyamarori da ke kan iPhone 12 zuwa abin da
Kamar yadda kuke kallo, bidiyo yake yi da mic da sauti sosai. Da haka na tabbata da channel ɗinsu za ta burge ku. Kamar haka, kamar da kuke kallo yan uwa, bidiyo yake masu kyau. Kada ku manta yan uwa, ku zo ku yi mai subscribing a wannan channel ɗin tasa domin mu ba shi ƙarfin gwiwa, domin yana ɗora abubuwa waɗanda za su taimaki Hausawa. Dan uwa, idan kuma kana kallon bidiyon mai a YouTube, kai tsaye hanya ce mai sauƙi. Idan kana so ka ɗauko application ɗin nan, kai tsaye zaka danna kan sunan bidiyon nan. Bayan ka danna, za ga link a nan an cewa wannan shine link ɗin. Kai tsaye zaka danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi, zai kawo ka wani shafi wanda ake bayani akan wannan application din da yaren Hausa. Kai tsaye kamar yadda kuke kallo, zaka iya karantawa. Misali yanzu mu kawo haske haka. Kamar yadda kuke kallo, zaka iya karantawa kai tsaye. Anan zaka ce ma wannan shine link din. Kai tsaye kana danna shi zai fara maka installing din wannan application din. Ok yan uwa, bayan kun gama ɗauko wannan application din, zai zo muku a fuskar wayar ku kamar haka. Kai tsaye zaka zo ka shige shi. Bayan ka shige shi, wannan ita ce fuska ta farko da zai kawo maka. Sai ka zo ka danna nan kamar yadda kuke kallo inda aka rubuta start nan, ka danna grant, ka baya wannan application din dama. Kai tsaye sai ka zo ka sabi duk abin da kake so ya kasance ma code. Misali zan iya sawa 1 2 3 4. Misali zan iya cewa enter haka. Shikenan, yanzu haka wannan application din ya buɗe min, zai min duk abin da nake so kamar yadda kuke kallo. To yanzu kun ga haka ya gama, zai kawo min wannan, zai nuna min duk yadda zan yi na kawo abu, na ɓoye abubuwa na anan cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Da haka yanzu misali mu dawo cikin application din kamar yadda kuke kallo. Yanzu misali in na shiga haka, zan iya zuwa misali na 5 a 9 da 5, misali kamar yadda kuke kallo. Duk lissafin da kake so ka yi za ka yi, amma ɓoye zai ɓoye maka sirrikanka ta yadda ba wanda ya isa ya gani sai misali kai kaɗai. Domin kuma misali wannan application ɗin za ga yana ɗan talla, amma kar ka damu da tallan. Kai tsaye misali yanzu za mu iya kashe shaka, sai mu zo mu danna nan misali kamar yadda kuke kallo gari. Yanzu idan kana so ka ɓoye wani foto a wayarka wanda baka son kowa ya gansa, kai tsaye za ka zo ka danna nan. Bayan ka danna nan, sai ka zo ka zaɓi foton a folder yake ko kuma shi kaɗai ne a nan. Misali yanzu shi kaɗai ne a nan, sai na zo misali na ce na ɗauki foton littafin nan. Kai tsaye sai na zo.
Na ce hide. Kamar yadda kuke kallo, yanzu haka na ɓoye cikin wannan application ɗin. To kamar yadda kuka gani yan uwa, bayan ka ɓoye wannan hoton, ba wanda ya isa ya gan shi a wayarka, dole sai an shigo cikin wannan application ɗin. Kuma ba iya hoto ba, zaka iya zuwa ka ɗora bidiyo kamar yadda kuke kallo, zaka iya rufe application, zaka iya komai da kake so, duk folder, duk abin da kake so ka ɓoye shi a wayarka, zaka iya ɓoye shi ta hanyar amfani da wannan application ɗin. Don haka na tabbata da wannan application ne mai matuƙar amfani, 100% zai taimaka muku. Ok yan uwa, duka duka a nan bidiyon namu sai ta tsaya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar like, sannan ku sharing domin bidiyon ya dawo mutane da yawa sosai su ma su gani su amfana. Da wannan nake ce mana wassalamu alaikum.